وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 16 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijira 1444, wanda ya zo 10 ga watan 11, 2022. Allah cikin ikonsa ya kawo mu wannan makaranta ko wannan university ta Alƙalam University da ke nan jihar Katsina domin halartar wannan taro wanda ƙungiyar ɗalibai musulmi, Muslim Student Society, suka shirya na wannan makaranta a daidai wannan lokaci da wasu suke shirin gama karatu a wannan jami'a. Da fatan waɗanda suka gama Allah ya sa musu albarka, wanda suke yi kuma Allah ya sa su fita cikin nasara da ƙwazo da himma da cin nasara a cikin karatunsu. Kamar yadda aka shina, wannan zamani da muke ciki ya bambanta da sauran zamunna da abubuwa guda uku: rashin sirri, da sauri, da kuma abin da suke kira ko social media. Wato suna kiransa da Larabci ittasil wala tantakil. Wai ko daga ina kake a duniya za ka iya siye, za ka iya siyarwa, za ka iya karɓa, za ka iya bayarwa, za ka iya karantawa, za ka iya karantarwa, za ka gani, za a ganka. Sannan kuma zamanin sur'a, muna cikin zamanin sauri da gaggawa. Sannan muna cikin zamanin da komai a fili yake, babu wani ɓoyayyen abu. Mutuƙar kana da waya, to baka da sirri. Duk wani abu da ka tura na audio ko na bidiyo ko na sound ko na rubutu, to yana nan yana yawo a iska. Duk sanda ake buƙatar dawo da shi ko tattara shi ko miƙo shi, to za a same shi kuwa. To waɗannan abubuwa guda uku sai suka canza tarbiyyan al'umman zamanin gabaki ɗaya, wanda ya kamata a ce ɗalibai masu koyon ilimi sun haɗa da koyon tarbiyya. Domin wannan zamani ba zamani ne na rashin ilimi ba, zamani ne na rashin aiki da ilimi. Ba zamani ne na rashin sani ba, zamani ne na rashin aiki da sani. Ba zamani ne na ƙaranci ba, muna da yawa, amma yawan kuma ba ƙarko sosai. Wannan yasa dole mutum yana son ya tsira, ya samu duniya mai kyau, ya samu lahira mai kyau, to dole sai ya yi aiki mai kyau. Abin da za mu tattauna shine gyara kayanka, wanda baya zama sauke mu raba. Ƙarƙashin wannan akwai saƙonni guda tara wanda nake fata ɗalibai za su riƙe waɗannan saƙonni guda tara ta hanyoyi, ko dai ka haddace da ka, ko ka rubuta, ko ka ɗauka, kuma ka dinga maimaita, kana bibiyar, kana auna, kana lissafa kanka da waɗannan saƙonni guda tara da su ne matashiyarmu ƙarƙashin wannan topic mai suna gyara kayanka. Malamai sun ce abinda ɗan adam yake buƙata a tafiyarsa ta rayuwa shine al-ilmu wa tarbiyya wa thaqafa. Al-ilmu wa tarbiyatu wa thaqafatu. Kana buƙatan ilimi, kana buƙatan tarbiyya, kuma kana buƙatan wayewa. To ƙarƙashin wannan, ilimi iri biyu ne. Akwai ilimin addini, akwai ilimin zamani. Akwai ilmul hayati, akwai ilmul din. Ilmul din shine ilimin da zai gaya maka waye Allah, Me yasa Allah ya yi ka? A ina kake? Me kake yi? Ina za ka? Me zai faru? Tambayoyi nan guda bakwai ba mai iya amsa maka su sai a cikin Musulunci. Ni waye? Waye ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni? Me zai faru? Ni waye? Me amsa? Ni mutum ne. Waye yi ni? Allah. Me yasa ya yi ni? Dan bauta masa. A ina nake? A duniya. Me nake yi? Kai ka sani. Ina za ka? Lahira. Me zai faru? Wuta ko aljanna. Shikenan. So ƙarƙashin wannan, malamai suka ce akwai ɗigo na tarbiyya guda tara wanda za su taimaka maka wajen samun duniya mai kyau da samun lahira mai kyau. Kalman tarbiyya, duk da ta zamo kalma ta Hausa, amma duk da haka malamai suna son a dinga fassara ta don a san daga ina ta samo asali. Akwai kalmomi guda uku a cikin harshen Larabci wanda daga cikinsu ne aka tsago kalmar tarbiyya. Har za ka ji ana cewa wane ba shi da tarbiyya ko wane yana da tarbiyya. Ashe an gane ma'anan tarbiyya lughatan da ma'anar tarbiyya istilahan. Kalmomin su ne: akwai raba yarbu, bi ma'ana zada wa nama. Abin da ya ƙaru ya yawaita shi ake kira raba yarbu. Akwai kuma rabiya yarba, bi ma'ana nasha'a wa tara'ara'a wa hazzaba wa saluha da makamantansu. Akwai kuma rabba ya rubbu. Rabba ya rubbu, yasa ake kiran Allah Rabb, li'annahu al-khaliqul malikul mudabbir allazi khalaqa wa malaka wa dabbara. Al-khaliqul malik al-mudabbir shi ake kiran tauhidur rububiyya. Rabbin nas, rabbin nas ay khaliqun nas, khaliqun nas, malikun nas, murabbin nas. Haka yana nufin reno da kulawa. Da haka tarbiya shine i'dadul insanil muslim liyas'ada fid dunya wal akhirah. Tattali da shirya da kimtsa da gyara da tanadin musulmi da kyakkyawan yanayin da zai iya samun arziki a duniya, ya samu arziki a lahira. Da kuma arzikin duniya da lahira ba zai samu ba sai da waɗannan tuwasu guda tara na tarbiyya. Kowanne ka rasa daga ciki, sai ka gana ƙasa ko tawaya. Abu na farko shine albina'ul aqdi ko albina'ul imani. Albina'ul aqdi shine a gina mutum akan imani da Allah, imani da ranar lahira, imani na gaskiya irin wanda Allah Ta'ala yake son kowane mumini ya mutu a kai. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yadda da abin da ya faku wanda ba su gani ba. Allah cikin jaraba da yawa ɗan adam ya bayyana wasu abubuwa, ya kuma ɓoye wasu abubuwa. Misali, Allah ya bayyana halittarsa, ya ɓoye kansa, ya bayyana duniya, ya ɓoye lahira, ya bayyana mutum, ya ɓoye aljani, ya bayyana aiki, ya ɓoye niyya. Na'am, ba a ganin niyyar mutum, amma ana ganin aikinsa. Da haka akwai alim, akwai duniya a fili wanda ido ke gani, akwai duniya a ɓoye wanda ido baya gani. To sai Allah ya jarabta mu da ba mu labarin abin da ba ma gani, domin mu yadda da wanda ya ba da labarin, mu yadda haka ne. To in ka ce sai ka ga komai, Ko sai ka ji komai, kamar da suke cewa su ba za su yi imani ba. Aka ce saboda me? Suka ce su sun yi imani ne da abin da abubuwa guda shida suka tabbatar kawai: abin da suka gani da ido, da abin da suka ji da kunne, da wanda suka shaƙa da hanci, da wanda suka ɗanɗana da baki, da wanda suka taɓa da hannu, da kuma wanda tajariba ta nuna, wato gwaji aka gwada aka gani. Saboda babban abin da za a yi asararsa in duniya ta zo karewa shine imani. Shi sa imani yazidu wa yanqus. Al-imani yazidu wa yanqus, yazidu bil a'mali salihah aw bi ziyadati a'mali salihah wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana ƙaruwa da ƙaruwa ayyuka masu kyau, kuma yana raguwa, yana zagonyewa, yana salancewa, yana ƙarewa ma da wasu munanan ayyukan da suke nawaqidul imanil ashara, abubuwan da suke warware imani guda 10. Za kun ga ashe kenan mutum ya kula da imaninsa. Imaninka da Allah, kar ka bar wani abu ya girgiza maka shi. Imaninka an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Al imanu shine wannan. Al imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatul aza an tariq wal haya'u shu'batun min al iman. Imani yana da rassa guda 77. Na ƙoli ƙoli shine la ilaha illallah. Na ƙasa ɗauke abin da zai cuci jama'a da kan hanya. Sai ce wal haya'u shu'batun min al iman. Ki zama mai kunya, ka zama mai kunya, in zama mai kunya min al iman. Imani ma kunya ne, kunya ma imani ce. So ka zama kana da kunya ma min al iman, yana daga cikin imani. Sannan imani yana da haƙiƙa, yana da ta'am, yana da halawa. Talasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Haqiqatul iman, ta'amul iman, shu'abul iman. Daka la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Ba za ka zama cikakken musulmi ba sai ka so ma ɗan uwanka irin abin da kake so ma kanka na alkhairi. So da haka wannan imanin shine asali. Da haka a tarbiyya al-aqdiyya, a tarbiyya al-imaniyya, wannan shine matakin farko cikin abubuwa guda tara da suke bawa mutum kariya ya gama da duniya lafiya. Abu na biyu shine albina'ul ibadi. Albina'ul ibadi ko a tarbiyya al-ibadiyya shine bayan mutum ya yi imani da Allah, ya ginu akan tauhidi, ya nisanci shirka, ya ginu akan sunna, ya nisanci bid'a, ya ginu akan san Allah da girmama Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da yi na yi daga Allah, bari na bari daga Allah, ya baka ka gode, ya hana ka kai haƙuri, kai laifi ka tuba. Da abubuwan nan guda 10 sun zauna a zuciyarka, to imani ya zauna. Ganin girman Allah, ƙaunar Allah, kwaɗayin rahamar Allah, tsoron azabar Allah, bautawa Allah da ikhlasi, yi na yi, bari na bari, ungwana gode, ba baka baka yi haƙuri, in ka yi laifi ka ce na tuba, wannan damu alama fata. Wannan ya ce Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. Waɗannan su ne a imani. Allah ka samu rayu da imani, mu mutu da imani. Sai tarbiyya al'ibadiyya, a gina mutum akan ibada. Ibadan nan na ba mu misali cewa abinda ake so ga kowane musulmi a rayuwarsa, ya dinga yin abubuwa guda 12 kullum. Shida azkar ne, shida kuma salloli ne. Kullum kakka bari a ce waɗannan abubuwan guda shida baka yi su ba in kana son zaman lafiya ta wannan ɓangaren. Na farko, salloli biyar a kan lokaci kuma a cikin jam'i. Kakka kuskura A ce an yi azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, babu kai ba kuma a jam'i ba. Duk mahama kallafa al'amr, duk yadda al'amari zai kai ya kewayo, kakka kuskura lokacin sallah ya fita ba kai sallah ba. Sallolin nan biyar ka kula da su akan lokaci, a cikin jam'i, da nutsuwa da iliminsu, don su ne ma'aunai ko su ne za su fara hawa sikeli ranar alkiyama. Awwalu ma yuhasabu alaihi al'abdu min a'malihi yawm alqiyama as-sala. Farko abin da Allah zai fara gwadawa sallah. Fa in salahat wa qubilat qubila wasairu amalihi, wa in fasadat ruddat wasairu amalihi. In sallah ta yi kyau, to komai yayi kyau. In sallah ta ɓaci, komai ya ɓaci. Da aka so da ka ƙara inganta sallah. Sallah ta biyu da ake son ka kiyaye kullum shine shafi'i da wutiri. Kaka kuskura ba ka yin shafi'i da wutiri, saboda sunna ce mai ƙarfi. Babu wata sallah a duniya bayan sallar farilla ta nafila da ta kai ƙarfin wutiri. Autiru ya ahlal qur'an, fa inna Allaha wutirun yuhibbul wutra. Ku dinga yin wutiri. Abu Huraira ya ce, ausani khalili, annabi ya mun wasiya, ya ce an utira qabla an anama, na dinga yin wutiri kafin na kwanta. Nana ce min kullin layl qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min awwalihi wa wasatihi wa akhirih. Kowane dare sai annabi yayi wutiri, ko yayi a farko, ko yayi a tsakiya, ko yayi a ƙarshe. Annabi alaihi salatu wasallam ya tambayi Sayyidina Umar, ya ce, ya Umar, yaushe kake yin wutiri? Yace, bayan na yi bacci na tashi kafin asuba sai na yi wutiri. Yace, ya Ababakar, yaushe kake wutiri? Yace, kafin na kwanta bacci nake wutiri. Sai ya ce, kayi riko bil hazmi, kai kuma kayi riko bil azmi. Wato wanda ya riko da hazam, wato kayi wutiri kafin ka kwanta in ka san kana makara, ko kai wutiri bayan ka tashi in ka san baka makara, ya zama shine ƙarshen abin da zaka sallata. Salatul layli mathna mathna, fa iza khashiya ahadukum subha falyusalli wahidatan tutiru lahu ma qad salla. To da ka dinga yin wutiri, shafi'i da wutiri, ya zama ƙarshen abin da zaka yi kafin ka kwanta bacci sallah ce. Sallah ta uku shine raka'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Ka dinga yin raka'atal fajri, tafi duniya, tafi abin da ke cikin duniya. Ma'ana ka rufe da sallah, ka tashi da sallah, ka rufe da sallah, ka tashi da sallah. Raka'atal fajr khairun minad dunya, saboda muhimmancin ta har rama ta ake in lokacin ta ya wuce. Idan baka samu damar yi ba, ka makara kai asuba, bayan asuba sai ka rama, ko bayan rana ta fito sai ka rama. Sallah ta huɗu ita ce salatu duha, sallar hantsi. Sallar hantsi kai raka'a huɗu. Ya zo a hadisi sahihi wanda Sheikh Albani ya inganta shi, cewa Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce, Allah ta'ala ya faɗa a hadisi kudisi, ku yi sallah raka'a huɗu a farkon rana, ni kuma zan ba ku kariya har zuwa faɗuwar rana. Ma'ana in kana yin wannan raka'a huɗu, kamar kana yi wa kanka garkuwa ne. Kun san mutum za shi yaƙi yakan nemi sulke ya sa a jikinsa, ya nemi kwalkwali ya sa a kansa, ya nemi garkuwa ya riƙe. To idan kana wannan raka'a huɗu a farkon rana, kamar kana yi wa kanka sulke ne daga sharri da hassada da baki da mugunta da taiwa mutanen wannan zamani yawa. Sannan sallah ta nawa? Ta biyar ita ce rawatib. Ar-rawatib wanda ya zo hadisi Ibn Umar, ya zo hadisin Ummu Salama, raka'a 12, huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba, ko biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, sannan kuma biyu kafin asuba. Waɗannan su ne raka'a 10 da ake so mutum ya kiyaye ya dinga yin su. Su ne rawatib, wanda in kana yin wannan kullum baka fashi, in ka zo ranar alkiyama za a buɗe maka ƙofofin aljanna guda takwas a ce ka zaɓa da kanka ka shiga. Malam, ko taro ka zo aka ce maka kowace ƙofa kana iya shiga, ai ba ƙaramin karrama ka aka yi ba.
Ba ka ce ga ƙofar ɗalibai can, ga ta malamai can, ga ta mata nan, ga ta maza can, kar kowa ya bi ta nan. Wata ƙofar ma kai baka isa ka ji inda take ba, saboda ba irin ajin ka bace. Kun ga a lahira Allah zai buɗe ƙofar aljanna takwas, ya ce zo ka zaɓa ka shiga da kanka, amma sai ka kiyaye wannan. Sallah ta shida, ƙiyamun laili. Makircin wannan zamanin yanzu ya kashe mana ƙiyamun laili, saboda ana bayar da wasu giga giga da daddare, sai a ce free night call, free night call, 2 gig, 3 gig free. Maimakon ka tashi kai zikiri, kai addu'a, ka roki Allah, sai ka tashi ka shiga YouTube. Mai sha'awar can ya fada can, mai sha'awar can ya fada can, kowa ya je ta kalle kalle, zuciya ta bushe, a ɗauko shirme. Wani dama shi sha'awarsa ta kallon Indiya ne, wani sha'awarsa ta kallon fina-finan Hausa ne, wani sha'awarsa ma ta kallon fina-finan batsa ne, wani sha'awarsa ta kallon comedy ne ma, yan wasa daban dariya daban haushi daban takaici. Kowa da irin yadda zai shiga. Maimakon kai ƙiyamun laili ka gaya wa Allah, ni matashi ne ina fuskantar rayuwa, ni budurwa ce, Allah ina roƙonka hore min, ka buɗe min, ka huwace min, ka hore min, ka yi min kaza. Duk ba ku yi ba, an yi ta bin waɗannan abubuwa. Kun ga ma ba ma magana ƙiyamun laila ake fa yanzu ba, sallar asuba ake so a yi kafin alfijir, ba kafin rana ta fito. Da yawa wasu matasa ba sa sallar asuba sai gari ya waye. Kun san dalili? Ba a kwantawa da wuri. Wani ƙarfe 1 ba fa bai fara shirin bacci ba. To wanda bai fara shirin bacci ba ƙarfe 1 dare, ina ya samu lokacin da zai hayya yin bacci har ya tashi ya sallah, har ya zo ya sallah asuba? Saboda haka waɗannan salloli guda nawa na ce? Guda shida. A cikinsu kawai farilla na farilla guda ɗaya ce ta ce sallolin nan guda biyar. Ragowar duk na fulfuli ne da suke ƙara wa mutum inganci a ranarsa. Sai kuma nau'in azkar guda shida. Na farko, zikirin safe da zikirin yamma. In kana son ka gama da wannan duniyar lafiya, fitintunun cikinta ka samu sauƙinsu, kakkai sakaci da zikirin safe da zikirin yamma. Ma'ana bayan sallah asuba kai zikirin safe, saboda za ka fito ka shigo cikin jama'a. Duk wata musifa in ka yi zikirin safe to ka fito mata a shirye. Sannan kakka manta da zikirin yamma wanda ake kafin rana ta faɗi. Ita kuma duk musifar da za ta shigo da daddare ka tare ta da zikirin yamma. Wannan akwai littafin Hisnul Muslim da irin su Alkalimu Tayyib, irin su Al'azkar da sauran littattafai, Addu'a min Alkitabu was Sunna, Wurdu Ahli Sunna, suna littattafai da yawa da suka kawo azkarus sabahi wal masa. Ko a cikin wayarka zaka iya sauke application ka karanta. So da haka wannan yanzu yayi sauƙi, kuma bai kamata a yi wasa da zikirin safe da zikirin yamma ba. Nawa kenan? Ɗaya. Na biyu, zikirin kwanciya da zikirin tashi. Wata musifar sai ka yi bacci take zuwa. So kafin ka kwanta bacci, ka karanta ƙul huwallahu da Falaki da Nasi, ka tofa a hannunka, ka shafe jikinka so uku. Ka karanta Ayatul Kursi, Amanar Rasul, Suratul Mulk. Aƙalla kenan. Azkar ɗin da suka zo na kafin kwanciya sun fi kala 40, amma ba an ce duk sai ka yi su duka ba. Ka yi wasu ka ba wasu, gobe ka yi wasu ka ba wasu, jibi ka yi wasu ka fasa wasu. Haka ake so duka iya su, kowanne akwai ranarsa. Akwai ma lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam kafin ya kwanta bacci sai ya karanta musabbihat. Musabbihat shine ka karanta Suratul Hadid da Suratul Hashari da Suratul Safi da Suratul Juma'ati da Suratul Taghabun da kuma Suratul A'la, wanda suka fara da sabbaha da yusabbihu da sabbih. To sannan sai zikirin shiga da fita, shine na nawa? Na uku ko? Zikirin kwanciya da tashi, zikirin safe da yamma, zikirin kwanciya da tashi, zikirin shiga da fita. In mutum zai fita gida bai san me zai haɗu da shi ba, in ya dawo bai san me ya kwaso ba. To da haka A saba da wannan zikiri har ya zame maka jiki. Zaka fita kai zikiri: bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Sannan sai zikirin shiga ban daki da fita. Ko da yake yanzu ban daki ma ba a magana shiga da fita, tunda an kashi cikin daki. Zamani ya kai zamanin da yanzu da ban daki ana kiransa ban daki, bayan daki, ba haya, bayan gida. Duk wani ana nufin sai ka zagaya can nesa, ka tafi kamar kilomita 1, sannan ka je ka zaga, saboda ana gudun ban daki. Ana na ana na aka kawo shi cikin gida, ana na aka kawo shi falo, ana na yanzu an kai shi cikin ɗaki, yanzu ma an kai shi jikin gado. Wani sabon style yana nan, kwanan nan za ga an fara yi, shine ai maka po ɗinka na toilet ɗinka a gindin gadonka, da ka sauka da gagaro sai ka hau kawai. Eh. Wani gida da muka je, malam, da na shiga ban ɗakin gidan, na ga wani ƙaton jacuzzi, malam, da talabishin da FM da hadda gurin buga waya da wurin da zaka aje jarida, da inda zaka danna ka sa CD kai kallo, da inda zaka yi connecting da wayarka ka shiga social media, duk a cikin banɗaki. Kar makalla. Banɗakin da ake so ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is. To yanzu khubus da khaba'is sun zama abokai, amma dai ba neman tsari da su, sun zama yan uwan juna, an shigo da su ɗaki. Khubus da khaba'is wata musifa ce ta aljanu maza da mata da ba a ganin su da ido, amma bala'in su yana nan yana bin mu da ƴaƴan mu. Annabi alaihi salatu sai kakka shiga ban ɗaki sai kai wannan addu'a. Amma yanzu ban ɗaki ya shiga ɗaki, kun ban ɗaki ya zo bakin gado. To ina maganar khubus da khaba'is, sun zama abokan juna. To wannan shine abubuwan da shiga ban ɗaki da fita. Zikiri na cin abinci, kafin a fara cin abinci: sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ka ci da dama, ka ci gabanka, ka kuma ambaci Allah. Koya ma mutum kowa ya saba da ba a cin abinci sai ambaci Allah. Amma mutum bai ambata ba, a riƙe hannunsa sai ya ambaci Allah, saboda shedanu suna zuwa a ci abinci tare da su, kuma hakan yana affecting din lafiya da kuma addini gaba ɗaya. In an gama cin abinci, a yi addu'an godiya ga Allah. Sannan sai zikirin shiga masallaci da fitowa, shine cikon na shida, wanda shi ma akwai addu'a da Annabi alaihi salatu wasallam ya koya mana da kafar da za mu shiga masallaci, da addu'ar da za mu in za mu shiga, da kuma addu'ar da za mu da kafar da za mu fito da ita, da addu'ar da za mu in za mu fita. Waɗannan su ne guda 12 a ɓangaren sallah da kuma azkar. Sannan komai na farilla sai da aka haɗa shi da nafila. Komai na farilla yana tafiya tare da nafila. Tauhidi nafilansa shine azkar, addu'o'i: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kana nanata tauhidinka ne, kana jaddada tauhidinka ne, kana yawaita tauhidinka ne, kana faɗa tauhidinka ne, kana kare tauhidinka ne. Sallah kuma gata ga nafilfilinta. Azumi gashi ga nafilfilinsa na tsawon shekara, wanda shari'a ta koyar a dinga yawan wannan. Wato wani azumin nafila so ɗaya ake yin sa a shekara, kamar wanne? Wani azumin nafila ne amma so ɗaya ake yin sa a shekara? Wanne ne? Azumin Arfa. Da wanne? Da sittan Shawwal da Tasu'a da Ashura. Wannan ya wuce so ɗaya a shekara ba zai ƙara maimaituwa ba sai wata shekarar. Akwai kuma azumin nafila da wata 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 ake yin sa, kamar me? Kayya ayyamul bid, 13, 14, 15. Wani azumin nafila kuma ana yin sa ne mako mako, kamar me? Kamar Litinin da Alhamis. Wani kuma azumin nafila ana yin sa ne da fashin kwana ɗaiɗai, kamar wanne? Kamar saumu Dawud, ya sumu yawman wa yuftiru yawman. Kun ga ashe an bi mu mataki mataki: azumin nafila mai zuwa shekara shekara, azumin nafila mai zuwa wata wata, azumin nafila mai zuwa sati sati, da kuma azumin nafila mai zuwa kullun da fashin kwana ɗaya. To haka nan ka ɗauko zakka, ita ma akwai ta farilla, a fitar da haƙƙin Allah a cikin abubuwan da aka lissafa, da kuma yin yawan sadaka yana maganin musifa. Sannan haji da umara an kai sau ɗaya ka sauke, daga nan maimaitawa da ake ta yi da ayyuka ne na Na nafila. To waɗannan ake so su zauna a jikinka, ka riƙe waɗannan a mataki na biyu na zama wato nagari. Na uku shine al-akhlaq, albina al-akhlaqi, ginin halayya, ginin halaye na ƙwarai. Musulunci ya umarce mu mu zama dukkaninmu masu gaskiya. A tarbiyyar musulunci, ka a samu mutum ɗaya tak yana ƙarya a cikin musulmi, saboda ƙarya ba ɗabi'a ba ce ta musulmi. Sawa'un ƙaryan nan ta baki ce, ƙaryan nan ta tafiya ce, ƙaryan nan ta hali ce, ƙaryan nan ta kuka ce. Shiru ma yakan zama ƙarya wataran, dariya takan zama ƙarya, magana takan zama ƙarya, shiga takan zama ƙarya, yanayin mutum ma yakan zama mugun maƙaryaci a shigarsa, don ba haka ya kamata ya zama ba inda za a bi gaskiya. So ƙarerai sun yawa a fuskokinmu. Ziran nan an yi aure, da matar ta yi wanka sai auren ya mutu. Ashe wasu ƙuraje gare ta a nan gurin da cin zanzana da waye da waye. Aka je aka mata make-up, malam, aka nemo aka dama wata fulawa, aka rufe, aka rufe, aka rufe, aka saje, aka ɓoye, aka ɓoye. Malam, mutum ya ga santaleliyar budurwa, ashe ainihin ba fuskar ta bace. Aka sha biki, aka tare. Malam, amarya na yin wanka sai ta dawo yadda take. Ango ya ce, "Tattara kayanki tafi gidanku, wallahi da na san haka kike ba za a aure ki." To kun ga ƙarya kenan ta shiga cikin lamarin. Samari an ƙarya. Akwai wata unguwa da muka je muka goya, ana ba da haya ta rigar da mutum zai sa in za shi zance. Ana ba mutum hayan mota, hayan gida, agogo, har waya ma. Ka tattara a gaya maka kuɗin da zaka biya, ka je kai mata ƙarya. Auren ƙarya baya shekara yake mutuwa. Duk wacce ta yi ƙarya ko wanda ya mata ƙarya, auren baya daɗewa, saboda an gina shi akan ƙarya ce. Iyyakum wal kadhiba, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, wa innal fujura yahdi ila an nar, wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Alaykum bis sidq, fa inna as-sidqa yahdi ila al birr, wa innal birra yahdi ila al janna, wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. So ƙarya ake so a fara yaƙa da kowane kala, kowa ya gaskiya kawai. Ƙarya, mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, a tsina uwan mai ƙarya. Ƙarya fure take bata ‘ya'ya, ramin ƙarya ƙurarre ne, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi. So mu cire ƙarya gaba ɗaya daga rayuwarmu, shine abin da ake kira tarbiyya ta farko a cikin halaye. Sannan na biyu, mu zama masu amana. Annabi alaihi salatu ya jaddada mana amana, amana, amana a gida, amana a aiki. Matarka amana ce, ‘ya'yanka amana ne, aikinka amana ne. Ka zo akan lokaci kuma ka tsaya kai aiki kuma ka tashi akan lokaci. In an same ka a aji an baka koyarwa, ka ɗauko waya kana yi, ka shiga lokacin ɗalibai, ka ci amana. In ka zo lokaci bai ba, ka tashi lokaci bai ba, ko bayan lokaci ka zo, dole yana cikin abin da yake amana ne. Koyarwa amana ce, koyo amana ne, karantawa amana ce, malanta amana ce, mulki amana ne, kullu shayin amana ne a musulunci. Saboda haka shi yasa daga cikin abin da za a rasa idan musulunci ya zo ko rayuwa ta zo ƙarshe shine za a rasa amana. Amana za ta yi ƙaranci a tsakaninmu. Allah ka tsare mu. Abu na uku shine cika alƙawari. In ka ɗau alƙawari, ka cika. Duk alƙawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba, kakka ɗauka. In ka san ba za ka iya cika alƙawari ba, kada ka ɗauka, domin alƙawari za a tambaye ka a kansa ranar alƙiyama. Wannan shine musulunci. Bayan aƙida da ibada sai akhlaq, halaye masu kyau. An san musulmi da tausayi da girmama manya da tausayawa na ƙasa da son zaman lafiya da kula da amana da tausayi da jarumta da kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan zamantakewa. Kafful aza, bazalun nada.
Kafful aza wa bazalun nada ko? Annabi alaihi salatu, malamai suka tattare halaye masu kyau a cikin kalmomi guda uku. Suka ce kafful aza, kakka cuci kowa, da zai yi kakka cuci kowa, to kana da hali mai kyau. Bazalun nada, duk abin da ka san alheri ne ka bawa wani. Wahtimalul aza, sannan duk abin da aka yi maka ka jure ka shanye. To da za ka iya abu ukun nan, to da ka fi kowa kirki a duniya. Ko da za ka iya hawa ka zama kana da akhlaqul kibar, an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa ta'fuwa amman zalamaka. Ka ba wanda ya hana ka, ka je ma wanda ya yanke ma, kai afuwa ga wanda ya zalunce ka. Waɗannan halaye masu kyau, ɗabi'o'i na gari, za ga mafi yawan aljanna a hadisai bayan tauhidi, babu abin da yake kai mutum aljanna da gaggawa irin halaye masu kyau. An tambayi Annabi alaihi salatu wasalam, menene mafi yawan abin da ya fi kai mutane aljanna? Yace taqwallah wa husnul khuluq, jin tsoron Allah da kuma hali mai kyau. Me yafi kai mutane wuta? Yace alfamu wal farj, bakin su da gaban su shi yake kai su wuta, halin su da tsoron Allah su shi yafi kai su aljanna. Saboda haka an tambayi Annabi alaihi salam ga wata mata da take kwana tana sallah, tana wuni tana azumi, amma ana kuka da ita ba ta da kirki. Annabi ya ce tana wuta. Kin kwana kina sallah, kin wuni kina azumi, Annabi ya ce ya wuta ce ki. Saboda me? Ba dan azumi, ba dan sallah, a'a, tana cutar da jama'a, macuciya ce, azzalima ce, ba a jin daɗin zama da ita, makota suna kuka da ita, amma kuma ita kwana tana sallah, ta wuni tana azumi, amma ta cuci mutane. Annabi ya ce ya wuta ce. Aka ce to ga wata mata ita kuma tana yin sallah kaɗan, tana yin azumi kaɗan, amma tana da kirki ba ta. Annabi ya ce ya aljanna ce. Kun ga ashe hali ne ya jawo mata. Wata mata ta shiga aljanna don ta ba wa kare ruwa. Wata mata ta shiga wuta don ta ɗaura mage ta kashe ta da yunwa. Duk akan halaye ne na tausayi da rahama da jin kai da girmamawa da tausayawa da sauransu. So da haka abu na uku shine al-akhlaq. Sana'a na huɗu bayan akhlaq shine at-tarbiyya al-ijtima'iyya. Wato at-tarbiyya al-ijtima'iyya shine a gina mutum akan yadda zai san shi fa mutum ne kuma a cikin mutane yake rayuwa, ba cikin dabbobi ba. Yasa akwai babba, akwai yaro, akwai baba, akwai baba, akwai wa, akwai ƙani, akwai ya, akwai ƙanwa, akwai dangin baba, akwai dangin baba, akwai makota, akwai ƴan uwa, akwai baƙi, akwai na kusa, akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, akwai dabbobi, akwai tsirrai, akwai gari, akwai ƙasa. A musulunci ko ɓata ruwa ba a yadda kai ba. Kai ka je ka tsugunna ma akan titi kai sai ko kai turoso, a musulunci kai tsinanne ne. Da kaga lalata gari da ƙazanta da zubar da shara da bola a ko'ina, ya ce ku nisanci mala'anta guda uku: mai yin bayan gida ko mai zubar da najasa a kan titi, da inda mutane suke shan ruwa, da kuma inda mutane suke shan inuwa. Sai la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im allazi la yajri thumma yaghtasilu fi. Ma'ana an tsare hatta kakka lalata gari. Ra'aytu ar-rajula yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha ala zahri at-tariq kanat tu'zi an-nas. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce na ga wani mutum a cikin aljanna, saboda ya ga wata bishiya tana cutar mutane akan hanya, ya tsaya ya sare ta. Kun ga ashe dole ka san akwai baba, akwai matsayin baba. Wani lalacewar rayuwarsa kaf da rashin cin nasararta tana da alaka ne da wulaƙanta iyayensa. Ke ɗaliba, duk hijabinki da niƙabinki, duk karatunki da digirinki da masa da PhD da profesancinki, idan kika saba babanki, sai Allah ya sa ki a wuta. To da haka ku je ku bi iyayenku. Ƴaƴan zamanin nan sai ki bar uwarki tana girki kina karanta Nobel, ko ki tafi gidan Badamasi ki faɗo labari na ƙarshe ki tare a kwana ki taya babanki girki. Yauwa, kar ki barta tana kaɗa miya ki ce wannan tsohuwa ce, ba 'yan zamanin nan ba ne. Za ki sha mamaki, za ku sha mamaki. Iyayen nan namu jarabawa ce Allah ya aje mana ita. Baba da baba, kai ɗalibi kana son najahi, kana son aure, Kana son ka gama digirin ka cikin nasara, kana son ka samu aiki, kana son ka samu kuɗi, kana son ka yi aure, amma kana wulaƙanta babanka, kana rena babarka, to ka shina daga nan ka lalata rayuwarka. Wannan tsofaffin su ne digirinka, su ne nasararka a rayuwa. Idan duk abin da ka samu a duniya nan babarka ta ce Allah isa, sai Allah ya rushe shi wallahi. Diya da kika kai ki ji daɗi a duniya, in ta yi kuka ba za ki ji daɗin ba. Malam Juraiju waliyin Allah ne, amma alhakin babarsa ya jawo masa duka. Aka yi ta dukansa bai laifin komai ba, saboda babarsa ta ce Allah ka haɗa shi da sharrin karuwai, Allah ka sa ya ga fuskar karuwai. Saboda sallah yake yi ta kira shi bai amsa ba. Kai fa ba sallah kake ba, waya kake, chatting kake. Ka saiwa babarka kaza, ka ƙi, ka sai kaji biyar ka kai mata, ta ce ina na shida. Haka akwai matsala. Ga yadda za ka kai kaji a sa maka albarka, ka kai kaji inda za a rena. To ku riƙe iyayenku. Mai son ya gama da duniya lafiya ya zauna lafiya da iyayensa. Mai son ya gamu da Allah lafiya ya gamu ya zauna da iyayensa lafiya. Mai son ya haɗu da Allah lafiya ya zauna da iyayensa lafiya. Ku riƙe wannan da kyau. Iyayenmu tubali ne na cin nasara a rayuwarmu. Kuma kamata dinu tudanu. Yadda kuka ga yadda kai wa babanka da babanka, in ka girma kai aure ka haihu, haka 'ya'yanka za su yi maka. Sannan a daina rena manya. Kowa akwai sama da shi a shekaru, sama da shi a ilimi, sama da shi a kaza, a kaza, a kaza. Mun zo wani zamani na reni. An rena malamai, an rena sarakuna, an rena shugabanni, an rena manya. Kowa bai wuce a zazzage shi ba, ko a masa kage ba, ko a masa sharri ba, ko a mai da shi abin izgili da wasa ba. Wannan zamani yana da hatsari saboda ku ne manyan wataran. Abin da kai kai ma haka za a yi ma. Wai sai mutum ya gama tsiyarsa yana yaro, yana ta zagin manya, sai da ya zo ba sai ya ce a girma manya, a girma wani manyan. So ya kamata mu kiyaye wannan ka'ida, wanda bai ga girman manyan mu ba, bai tausaya na ƙasa mu baya tare da mu. A tarbiyya al-ijtima'iyya kenan. Sannan na huɗu ko na biyar ne? Na biyar ko? A tarbiyya al'atifiyya, al'atifiyya. Tarbiyya ta damuwa da halin da jama'a suke ciki. Kada mutum ya zama mai son kansa, ya zamo mai bawa kera, mai handuma, mai wawura, kansa kawai ya shina da 'ya'yansa, bai san halin da al'umma take ciki, bai da damuwa. Masalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim mathalul jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Al mu'minu lil mu'min kal bunyan, al mu'minu mir'atu akhihi. Kullul muslimi 'ala al muslimi sittun. Kowane musulmi yana da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi guda shida. Idza laqitahu fasallim alai. In ka gamu da shi kai masa fara'a, ka bashi hannu ku gaisa, ka kuma yi masa sallama. Wa iza da aka faju, in ya kira ka ka amsa. Wa iza sansaka fansahalahu, in ya nemi nasiha ka kai masa. Wa iza marida fa udhum, bai da lafiya ka je ka dubo shi. Wa iza mata fattabihu, in ya mutu ka je jana'iza. Wa iza atisa fa hamidallah fa shammitu, in ya atishawa ya ce alhamdulillah, ya ce ka ce yarhamukallah. Musulunci yana son a zauna lafiya, kada la darara wala dirara. Man darra darra Allahu bihi wa man shaqa shaqa Allahu alaihi. So da haka wannan shine al'atfiya. Sannan na shida, a tarbiyya aljismiya wasihiyya. Musulunci yana kira da kowa ya kula da lafiyarsa, shi yasa ya haramta shan kayan maye. Yanzu wannan duniya ne ma ake a zama 'yan marisa. Akwai ƙwayan malamai, akwai ƙwayar ɗalibai, akwai ƙwayan ma'aikata, akwai ƙwaya-ƙwaya. Kowa ya zama ɗan kusan ɗan ƙwaya. Yanzu wata mata sai take gaya maka wata, wallahi ni aikin gida ya mun yawa, na yi shara, na yi wanke-wanke, na shirya yara su tafi makaranta. Ta ce kakki damu, akwai wani taimako da zan baki. Malam, ta kawo mata wata, ashe wata ƙwaya ce. Da matan nan ta jefa ƙwaya biyu ta sha ruwa, da ta fara aiki da safe, ta ma yara wanka, ta yi shara, ta yi wanke-wanke, Ta gama komai kuma bata gaji ba, ta kama sharar bango da wanke bango da sa sabulu. Ta yi kamar ta haukace. Mai gida ya fito, ta ce, "Kai ma zauna a ma wanka. Yanzu aka gama yi wa yara wanka, zauna kai ma a ma wanka." Ya fahimci dai an samu matsala. Daga nan sai asibiti. Haka wani Alaramma yana tilawarsa, in ya gaji ya kwanta, sai wani ya ce masa zai kawo masa taimako. Ya zo ya bashi wata, ya ce ya shuɗiya haka ƙwaya ɗaya bani na jefa, ban san sunanta ba, ya ce na jefa, na ɗauka ko irin ɗan abin da zai ɗan abu. Mala Alaramma ya dinga tilawa, ya dinga tilawa, haka kira sallah asuba bai tsaya ba. Ƙarshe sai asibiti. To kun ga ana nema a haukata kowa. An haukata mata, an haukata yara, an haukata ɗalibai. Wani zai sha magani ne don kai ya bacci, wani zai sha ne don ya bacci, wani don ya samu ƙarfi, wani don ya yaye damuwa. Mafi yawan zaka gane, kana gane yan ƙwaya ne da in ka ga mutum yana yawo da robar Swan, mafi yawa ba ruwa bane. Ko ka ganta kullun da kwalbar Mirinda ko Fanta a hannunta, to ba Fanta bace. Kullun tana hannunta, tana yi tana tsotso. To wannan mafi yawan su yan ƙwaya ne. Shi yasa yanzu ma muka sa cikin sharaɗin aure a dinga gwada lafiya ta ma'aurata kafin a yi aure. To da mun cire abu, yanzu mun ƙara su. In wani ya zo ya ce yana son zai aure ki, ya je a yi masa tests guda shida. Kai ma in ka zo kaka kuskura ka fara zuwa zance sai an mata tests guda shida. Akwai HIV, akwai hepatitis, akwai genotype, akwai gonorrhea, akwai drugs, akwai kuma mental abin da wasu mahaukata ne ma. A tace lafiya, har pregnancy test na ake yi saboda a tabbatar babu ciki. Waɗannan abubuwa duka suna faruwa. So da haka ya kamata a kula da shaye-shaye. Kada wani ya zo ya ce miki ko ya ta ce miki ko ya ce maka, saboda za mu kwana muna karatu, ɗan kurɓa ko kawo a yi maka allura ko shaƙa. Ai na karatu ne, na himma ne, na rashin bacci ne. Kakki kuskura, duk sanda kika gaji ki kwanta. Ka yi iyayenka, ka yi karatu, in ka gaji ka kwanta. Kada ku kuskura abin sha ko abinci ko abin shaƙa ko abin allura. Da an saka ka a layin ƙwaya, to ka riga ka gama, rayuwarka ta lalace. Kuma yanzu zamanin da muke fuskanta, kullum kana sauraron hukumar da ke kula da miyagun ƙwayoyi suna faɗar yadda ake kama kullum ta duniya ta miliyoyin kuɗi wanda ake shiga da fice. Ku duba Saudiyan nan, kullum filla kai suke yi akan ƙwaya na, amma ba daina shiga da ita ba, saboda 'yan ƙwaya sun yawa a duniya. Duniya ta rasa yadda za ta yi yaƙi da abu uku: yaƙi da yaɗuwar makamai, drugs da arms, yaƙi da yaɗuwar cin hanci da rashawa, da kuma drugs da arms. Waɗannan abin uku har yanzu an kasa samun control a kansu. Ya za a hana cin hanci da rashawa? Ya za a hana yaɗuwar makamai, masu tijara da kasuwancin makamai? Saboda kuɗi suke fita da shi sosai, duk wanda ya sha gaban su sai su tafiya yaji da shi. Masu ƙwaya da kuɗi suke tafiya, duk wanda ya sha gaban sai su tafiya yaji ne, saboda harka ce da ake samun billions na kuɗi, za a iya kashe kowa a kanta. Saboda haka ka kiyaye kanka, kaka zama cikin masu shan ƙwaya kowace iri, muskirat, murqidat, mufsidat, abinda zai lalata maka ƙwaƙwalwa ko ya lalata maka tunani ko ya sa ka kai maye ko ya ƙara maka ƙarfi ko ya ƙara maka ƙwazo ko ya hana ka bacci ko ya jawo maka bacci ko ya ƙara maka zabura. Duk waɗannan abubuwan ya kamata a kiyaye su a cikin babin kiyaye lafiya. Sannan akwai kuma a tarbiyya al'ilmiya. A tarbiyya al'ilmiya shine neman ilimi da koyan ilimi da yada ilimi. Tabbas ilimi a wannan zamanin babbar daraja ce, amma shi kansa ilimi yana fuskantar matsala babba, musamman wasu fannoni. Nan gaba duk fannin da zaka karanta a jami'a, ka je ka duba ka ga yana cikin fannonin da za a rasa aiki nan da shekara 10. Akwai fannonin da nan gaba ko profesa kai a kai sai ka zo ka rasa aiki. Akwai fannonin da nan gaba duk jami'o'i ma rufe su za zan ba su da amfani, ko an daina amfani da su, ko wani abu ya maye gurbin su. Shi kansa ilimin yana fuskantar barazana.
So ya kamata a dage a yi karatu sosai bil haƙƙi na gaskiya, ba don kawai ka je ka samu aiki ko ka samu kaza ba, a'a, don ka fitar da kanka daga jahilai. Ba da ana yi ba ne don a samu kuɗi kaɗai ba, don a yi daraja ake karatu. Ilimi daraja ne, ilimi girma ne, ilimi kima ce yake ƙara wa mutum. Yanzu wani ɗalibi ya ce, "Malam, zan shiga jami'a, ka bani shawara." Na ce, "To, zan baka shawara biyu: kakka sha ƙwaya, ka kuma ka yi budurwa." Kakka sha ƙwaya, kakka yi budurwa. Yace shawara ta kenan kawai. Na'am. Kakka yi budurwa, kara makalla ka zira min ido. Kai eh, kakka yi budurwa. Saboda ke kuma shawara ta gare ki, kakki saurayi idan kina karatu. Kun san dalili? Ɓata miki lokaci zai. Ke ma ɓata masa lokaci zai. In gaya muku gaskiya, ɓata wa juna lokaci kuke in kuka yi, saboda abubuwa guda biyu wanda ni nake ta ganin su yau da gobe kuma har suka zame min jiki. Abu na ɗaya, mafi yawa, ban ce duka ba, duk wanda suka yi budurwar shekara 7, shekara 5, shekara 4, ba su suke aurenta ba. Late comer ne yake ɗaukewa. Kun ji ɗaya? Na biyu, bari gaya muku na biyu. Na biyu, bari ku ji na biyu mana. Na biyu, idan mutum ya same ki kina level 100 ko 200, ya ce miki zai ki zama budurwarsa, ki ce, "To, yaushe za a yi auren?" Zai ce miki, "Sai na gama makaranta." In yana level 100, yana nufin saura shekara nawa ya gama makaranta? Don ya gama makarantar ma ba aure zai. Bari ku ji abin da zan ya gama makaranta. NYSC zai tafi. Nawa ake bawa NYSC allowance? 30,000 sau 12 nawa? To wannan ne zai masa aure? Shi ne zai masa aure? Kin ga kenan sai ya gama NYSC, saboda ko ya tara kuɗin da ake bashi ba za su ishe shi aure ba. To sai a shiga, sai kuma me? Sai ce sai ya samu aiki. Mai digiri na farko, in ya samu aikin farko, nawa ake fara bashi albashi? Dokta, nawa ne? Kamar nawa misali? 40 da wani abu. In an yawa kai 50. Bai wuce 50. To 50 sau 12. Idan bai ci komai ba, bai sha komai ba, bai kashe komai ba, sai ya shekara zai tara 600,000. 600,000 ce za ta yi masa aure? To a shiga shekara ta biyu. Ma'ana abin da yake ce miki, ki jira ni shekara 10. Saboda kama haya da kama haya da lefe da abubuwan da zai kashe a aure yana buƙata akalla miliyan 4 zuwa 5. Wannan ko ba za su taru da aiki ba sai an shekara 10 ana yi, in je ba sata zai ba. To kin ga kawai yanzu nan wani ya bugo yake tambaya, "Akara makalla, na zo ina neman aure, iyayen yarinyar sun ce a yi nan da wata 3, a yi nan da wata 3, ni kuma na cewa a bari sai bayan azumi." Na ce, "To me yasa kai ba za a yi nan da wata 3 ba? Da baka shirya ba ka fara nema?" Wai bai gama gini ba. Na ce, "To ai ba a neman aure sai har ginin ma sai an gama, har fenti sai an yi, sai ka shirya sannan sai ka fara zuwa zance. Zancen ba shine matsala ba, shiryawarka." Kun ga wannan shi yasa wani da yarsa za ta tafi jami'a ya ce mata, "To ke ina da shawara, in kin je jami'a, aure kike so na miki ko karatu kike so ki yi? Idan aure kike so, ki fito da miji miki aure yanzu. In kuma karatu zaki, kar ki fara karatu ki kawo min miji sai kin gama karatu." Saboda haka wannan yana cikin abin da za a kiyaye. Sannan akwai tarbiyya jinsiya. Ita ce lokaci ya ƙure mana, amma dai duk da haka zan taɓa ta kaɗan. A tarbiyya jinsiya shine alaƙa tsakanin namiji da mace. Kun ga yadda muka yi zaman nan, ga mata a nan zalla, ga maza a nan zalla, to irin zaman da ake so kenan a musulunci.
Ko sallah za a yi, ga sahun mata daban zalla, ga sahun maza daban zalla. In wurin aiki ne, ga ɓangaren mata daban zalla, ga ɓangaren maza daban zalla. Musulunci dai wannan ne a matsayin saddu zari'a. Saddu zari'a yana son ya toshe kafar barna. Idan aka kimanta mace, aka darajta ta, aka ba ta matsayinta na mace, aka ƙi rena ta, aka hana cin mutuncinta da zaginta da dukanta da wulaƙanta ta da yi mata barazana a gurin aiki. Kwanan nan wata jarida suka aiko min cewa za su zo su hira da ni akan wata doka da ake son za a yi a faɗin Najeriya gaba ɗaya akan barazana da mata suke fuskanta a wajen karatu ko a wajen aiki. Suna gamuwa da lalatattun lakcarori da lalatattun ma'aikata waɗanda suke wa mata barazana a gurin aiki cewa sai sun ba da kansu za a ba su point ko a ba su mukami ko promotion ko kuma zuwa retreat ko abin da ya kama da haka. Irin waɗannan ne ake so a dinga hukunta su, ana korarsu daga aiki abadan. Duk wannan shi ma yana cikin nau'i ne na rape, na fyaɗe. Amfani da mukaminka ka wulaƙanta mace ko ka girmama ta ko ka kaskanta ta ko ka yi mata barazana kora ko rashin haɗin kai ko wani abu da sauransu. To kun ga wannan abu ne mai kyau, amma matan sai sun ba da haɗin kai wajen ganin mutuncinsu da darajarsu da ƙimarsu, kuma sun hau kan tarbiyya ta addinin Musulunci, kuma suna kula da yadda Musulunci ya ce su yi shiga da ya kamata su yi tafiya. Abu na ƙarshe, zaman jami'a guri ne na mu'amala. Mu'amalan nan kuma da ɓangarorinta guda shida. Mata da mata suna mu'amalarsu, maza da maza suna mu'amalarsu, ɗalibai kenan. Akwai mu'amala tsakanin malamai kuma da ɗalibai maza, da mu'amalar malamai da ɗalibai mata, da mu'amalar malamai da malamai. So da haka a nan ake fuskantar juna, ake ɗaukan ilimi na basira da wayewa. Wani ya fi ka, wani ka fi shi, wani daidai da kai, wani na kirki, wani ba na kirki ba, wani mai mutunci, wani haka nan, gashi nan iri-iri. So bayan digirinka da ka samu ko kwalinka da ka samu na karatu, to akwai kuma abin da ka koya na mu'amalar zamantakewa da al'umma. Wannan ma yasa wani ɗalibi ya kira ni, wai shi ɗan jihar Kebbi ne, an kawo shi NYSC nan Katsina. Wai da Allah malam, in ka san wani, dan Allah kai mun alfarma. Na ce wace iri? Da ya ce da Allah a mai da ni jihar mu. Na ce an ki. Na ce kai yanzu so kake ka gama rayuwarka a jihar ku? Ai ba ka da waye, ai sai ka shiga duniya kake wayewa. Ni da riba zan sa a cilla kama ka je ka ga Najeriya, ka ga addinin da ba naka ba, ka ga yaren da ba naka ba, ka ga ƙabilar da ba naka ba, ka ga ƙasar da ba taka ba, ka ga al'ummar da ba naka ba, ka koyi rayuwa. Amma ka tare a garinku, nan kai digiri ɗaya, nan kai na biyu, nan kai na uku, nan kai haka zan profesa, baka taɓa zuwa ko ina ba. Ɗan sakandaren da yawon duniya sai ya fi ka wayewa wallahi. Saboda ba inda kake zuwa ba ka kana da ilimi amma ba wayayyen ilimi ba. Saboda haka muna addu'a ɗalibai, ina muku fatan alheri gaba ɗaya, wanda suka gama da wanda suke ciki, Allah ya baku nasara. Muna ba ku shawara ku ji tsoron Allah, ku kiyaye mutuncinku da darajarku ta ɗalibai, ku san abin da Allah zai mai da ku gaba ba. Wasu abubuwan da za ka yi na kurakurai a rayuwarka sai su kawo maka cikas a lokacin da za ka zama wani abu. Sai a yi maka tariya, ana ɗauko maka abubuwan da suka wuce waɗanda ba za ka ji daɗinsu ba. Muna fata Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku ilimi mai amfani. Wannan jiha tamu ta Katsina, Allah ya ƙara mata lafiya da zaman lafiya. Fitintunu Allah ya kawo mana da su. Allah, zaɓe da ke zuwa ka zaɓa mana nagari. Allah, duk masu hannu a cikin cutar da mu da ake a tattalin arziki, a siyasa, a zamantakewa, Allah muna roƙonka ka tsare mu, ka kare mu, ka kiyaye mu. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin kanka da alkhairinka da kake rabawa, Allah ka sa muna da rabo a ciki. Waɗanda suke fuskantar jarabawa, Allah ya ba su nasara. Wanda suka gama, Allah ya ba su guri mai maiko mai. Wanda za su yi aure, Allah ya zaɓa musu mata na gari. Matan, Allah zaɓa muku maza na gari. Kowa yana so. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.